Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan tasha mai albarka, wato White Blood Multimedia, inda muke gabatar muku da wannan shiri na sana'a abar dogaro. Kuma tare da ni akwai Malam Yusha'u, wanda yake kira tukunya da madambaci da sauransu. Kuma insha Allahu za ku ji yadda tattaunawa tamu za ta kasance. Mu so mu ji cikakken suna da kuma matsayi da kuma sana'ar da ake yi.
Sunana Yusha'u Ibrahim Zango, bayan asibitin Murtala. Wannan sana'a tamu mun taso mun ganta ne iyayenmu da kakanninmu suna yi, kuma muka zo muka ɗora a inda suka tsaya. Baya da haka, sannan su sun yi tasu irin tasu ta lokacinsu, mu kuma yanzu zamani ya zo, abubuwa ma kala-kala ga su nan na fasaha Allah ya yassare mana, muna yi daidai gwargwadon iyakanmu. Wannan shine ɗan taƙaitaccen tarihi na game da wannan sana'a.
To, duba da na ji Malam Yusha'u kusan in ce ɗan na gada ne ba ɗan na koya ba. Shin da me da me kuke wannan sana'a?
Na farko dai, abin da muka fara koyon wannan sana'ar da shi shine akwai wani abu da ake ce ma gwangwanin shuni, wanda duk yaron da yake zaune a Zango nan bayan asibitin Murtala, insha Allahu idan ka shiga gidansu za ga ana wannan sana'ar ta gwangwanin shuni, wanda zamani ya yi tun ana yin sana'a a lungu ta fito kasuwa. Wannan shine dai mafari. Daga wannan gwangwanin shuni kuma sai mutum ya fara koyon inda zai iya ƙera banki da irin mota na wasan yara. Wannan shine mafari. Daga nan sannan kuma sai kuma mutum ya fara koyar ya za a yi 'ya'yan risho ko ma i ƙera rishon da kansa. Daga nan kuma sai mutum ya koyi ya zai ƙera adaka irin ta kai 'yan makaranta da murhu da kuma sauran wasu abubuwa, wanda in dai an kawo harka ce ta fasaha, in muka gani, in Allah ya yarda za mu iya ƙirƙirar wannan abin mu yi shi.
To, duba da mun ji da ta yadda mutum zai fara wannan sana'a. Shin da me da me mutum yanzu idan yana so ya fara, kamar ni, ina so in fara wannan sana'a, da me da me zan tanada kuma da me da me zan fara?
Yauwa, abin da ake so na farko mutum ya samu, zai fara samu wannan diga, ita ce ga ta nan kwangiri ta jirgi. Bayan ita shine matakin farko, zai samo rula wacce da ita zai buga, zai nemi almakashi, ya nemi guduma. Wayannan su ne matakin farkon abin da ake samu a wannan sana'ar mutum ya fara mallaka. Idan ya mallake su, daga baya kuma sai ya nemo kayan item ɗin na haɗawa irin gwangwanaye, aluminium da sauransu. Sai ya samu akwai abubuwan da abin da muke yi yana da magwaji, measurement, wanda Yakuba ga wata can, wanda Yakuba wanda zai ƙirƙiri abubuwan da zai wani abun ma ba sai an ce yi ba, kalla zai kawai da kansa, Allah zai huwace masa ya ƙirƙira. Shine waɗannan kayan da ake so, sai guduma da na manta. Waɗannan su ne kayan aikin da ake nema a cikin wannan sana'ar. Idan mutum ya same su, to ya samu kayan aiki, sai kuma jari na siyan kaya. Kamar 'yan uwanmu sauran ƙasashe, misali kamar irin su China, kaga sun shahara a wajen ƙere-ƙere, kuma wannan ƙere-ƙeren nasu suka economizing ɗinsu wanda har ya kai su matsayin da suke a yanzu. Yanzu irin su Mali in ka ɗauko, za ga da sana'ar rini ita ce za ta zamto kamar ita ce ma tattalin arzikin ƙasar, da sauran irin waɗannan ƙasashen. Waɗannan sana'in da suka gada a gurin iyayensu da kakanninsu ba su watsar da su ba, kuma gashi sun zame musu su ne suturarsu da ɗaukakarsu. Mu ma kiran da muke yi da matasa, duk abin da ka zo na sana'a kada ka raina. Bahaushe yana cewa maraina kaɗan ɓarawo ne. Kuma shi abu idan ka dogara ka nufi Allah kana yi, duk ɗaukaka daga ƙasa take samuwa a ji ƙololuwa. Da wannan sana'ar babu matakin da mutum ba zai kai ba idan Allah ya ƙaddara masa zai samu. Amma jagoran a ciki mutum ya riƙe gaskiya da amana a cikin sana'ar, babu inda ba zai je ba.
Kuma duk abin da ake samu na rayuwa da wannan sana'a, in dai ka riƙe ta a matsayin sana'a, babu suturar da Allah da ba zai ma a cikinta ba. Wannan shine kiran da nake da matasa, mu haƙura da yawon wai kamar misali bin 'yan siyasa da waye da sauransu, mu dogara. In ka kula, kullum su 'ya'yansu sun killace su saboda me? Su zama mutane na gari. In ba sun yi karatun ba aikin, za su nema musu wata sana'a da muke. To ya kamata matasa mu faɗaka, mu komo mu riƙe irin abin da muka ga iyayenmu suna yi na sana'antu, domin da wannan sana'an fa in muka duba za mu ga da duk ƙanƙantar sana'a, wannan iyayenmu da ita suka rayu cikin rufin asiri da kakanninmu suka koma zuwa ga Allah lami lafiya, kuma har suka ban mana wani abubuwan ma muka gada duk a cikin waɗannan ƙananonin sana'a. Idan mun riƙe wannan sana'ar, ina gani ita ce cikan natijar mu, kuma za mu zauna lafiya, mu yi haƙuri da abin da Allah ya ba mu. Wata ran za mu zama sai ga a ciki kowace iri ce Allah ya sa ma albarka, ka yi ma kamfani da dama da za a zo al'umma suna mora. Ɗan uwan mu ƙabilu ai duk da haka suke, da kaɗan suke fara, sai ka ji su da manyan kamfaninnuwa, kuma a wannan sana'ar da suka ga suna yi.
To shin da me da me kuke kerawa?
Mu na farko, kamar inda na gaya ma, muna fara ne da ƙirar gwangwani shuni.
A yanzu misali da me da me kuke kerawa?
Yanzu abin da muke ƙera a nan, ba abin da ba ma ƙera namu na ƙira, kama daga kan banki, faka na ɗebe shara, akwai banki mai mukulli, akwai kurfeti, akwai madambaci, akwai gwangwanin kek, ga su nan dai kaya kala-kala. Kamar yanzu in ka haska za a gansu, duk irin abubuwan da muke ƙeƙƙerawa ne a cikin wannan sana'ar. Da ne za a ce sai abu guda ɗaya, yanzu Allah ya faɗaɗa basira, duk abin da ka kawo muka kalla, in Allah yadda za mu yi maka shi daidai gwargwadon iyayenmu da fahimta.
Duba da yanayin lokaci, ina jin a nan za mu dakata da wannan tattaunawar. Da fatan su matasan sun ji koken da sun ji kiran da kai, kuma za su faɗaka. Masu kallon mu, nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawar tamu tare da Malam Yusha'u, mai sana'ar sai da gwangwani, banki na gwangwani da na mai mukulli da kuma kurfoti da tukunyar kek da sauransu, har da ma tukunyar dafa shayi, wato wadda ake kira garwa. Ku biyo mu a cikin wani shirin don jin da wani mai sana'a za mu tattauna ta cikin wannan shiri na Sana'a Abar Dogaro a tashar White Blood Multimedia. Kar ku manta, sunana Abdulbasir Abdulmumin, nake ce muku assalamu alaikum.